لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Allah ya buɗe wannan sura bayan bismillah da cewa qad aflahal mu'minun, ai muminai sun rabauta. Fazal mu'minuna, muminai sun rabauta. Alladhina amanu billahi, su ne waɗannan da suka zama sun imani da Allah. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗannan da suka zamanto masu tsoron Allah a cikin sallarsu, masu kushu'i kenan. To wannan rabautar da aka ce muminai sun rabauta, dukkan wani abin da yake na rabo na arziki, to babu abin da ya kai imani. Imani shine ƙarshen arziki, shine ƙarshen rabo wanda Allah zai ba wa bayi. Duk abin da Allah ya sa bawa ya samu, inda bai samu imani ba, to bai samu arziki ba. Amma arziki to babu sama da arzikin imani, shine a gaba. Shi yasa shi yana cewa sa'idna bidal imani hina shaqitumu bi taslisukum ragaman fadiniya warisu. Alhamdulillah, mun samu wato arziki yawa da wannan imani da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu. Hina shaqitumu bi taslisukum, yayin da ku kuma waɗanda kuke zama kun kafirce, ku kuma kuka zama kuna wato cewa Allah uku ne, kuka zamanto kun wato tsiyata da wannan abu da kuke faɗa ko kuma kuke ƙudircewa cewa Allah wai guda uku ne. So haka babu arzikin da ya kai arziki na imani. Shi yasa Allah a nan yake cewa su muminai sun rabauta, su ne waɗannan. Allah ya ci gaba da faɗar sufofin muminan nan, fi salatihim khashi'una, su ne waɗannan da suka zamanto suna tsoron Allah, suna kushu'i a cikin sallarsu. Wasafal mu'minina bi hadhihi sifat al-iman, bi hadhihi sifat, Allah ya sufanta muminai da waɗannan sufofi wanda yake bayani a kansu. Yace al-imanu wahdahu la yakfa, shi imani shi kadai ba zai isar ba. Kawai kace kayi imani da baki, a ba haka ba ne imani ba. Bayan kayi imani da baki, to kuma za ka yi aiki da gabbai. Shi imani da baki kawai baya yi. Kawai kace kayi imani amma kuma gaɓoɓinka ba su yi aikin imani ba, wannan ba imani sunansa ba. To shi yasa ya ce ai ya ce wa huwal imanu billahi ma sabata itiyan nabi sallallahu alaihi wasallam daruratan, imani da Allah da kuma imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wanda ake da bukatu da shi. Duk wani abu da ake da bukatuwa da shi na addini da wanda za a zama an bukatu da shi na rayuwa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Man amana bi hadha fa huwa almu'min, duk wanda ya imani da wannan to shi mumini ne. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wannan mumini sunansa, mumini ne. Hada itiqadu bil qalbi, wannan shine itiqadi na zuciya, ka kudirce shi imani da Allah na zuciya, a zuciya ake ganin shi, itiqadi ne. Haka zalika imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zuciya, abin da yake na ɓangaren zuciya ba a ganin sa, itiqadi ne, kudircewa ake yi. Amma akwai abin da zai nuna shin wannan imanin gaske ne, imanin haka yake ko kuma ba imanin ba ne. An gane? To shi yasa sai ya ce to ai Labudda an yakuna maqrunan bi amal jawahir aidan. Ba makawa sai an haɗa wannan imanin da aiki na gabbai. Akwai aikin gabbai wanda su za su tabbatar da wannan imanin haka ne. Yace an nuɗuq bil lisani wal amalu bil jawari. Shi imani akwai nuɗuƙi, wato furci na harshe. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga yayin da ka wannan, to wannan imani kenan, kayi kalmar imani, itiqadi na harshe, furci na harshe. To sannan kuma akwai aiki na gabbai. To sai ce to alladhina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗannan da suka zamanto masu khushu'i a cikin sallar su. Alladhina yuqimuna salata wa yakhsha'una fi salatihim, su ne waɗanda suka zama sun yi imani da Allah, suka tsaye da sallah, kuma suka zama sun yi wato khushu'i a cikin sallar tasu. Ay tawadu'una fiha, shine wato su yi tawadu'u a cikin sallar. Khushu'i a sallah shine tawadu'u, kaskantar da kai yayin da ka zamanto ka zo kana sallah, to ka san kana munajati da Allah. To in ku ka san kana munajati da Allah, kana ganawa da Allah, duk wani ladabi da kaskantar da kai ƙarshe a nan za ka yi shi, a nan za ka yi shi. Ganawa kake da shugaban da gaba ɗaya, sarkin sarakuna gaba ɗaya, mahalicin dukkan halitta gaba ɗaya. To tunda kana ku ganawa da shi, wajibi ne lallai a samu kaskantar da kai da tawadu'u mai ƙarfi a wannan ganawa da kake yi da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce to ai kushuyi, ai kushu'ul jawari, wato shi abin da ake nufi da kushuyi, to ana nufin wato kushu'i na gabbai, wato ladabin gabbai, kaskantar da kai na sashin gabbai da za ka yi wanda za a gansu. Sai ce to daratu kushu'ul batin, amma dara'a wato tadarru'i, tawadu'u, shi kuma kushu'i ne na zuciya. Ashe in aka zo sallah, in an zo sallah, tawadu'u ko kuma khushu'i kashi biyu ne: akwai na gabbai na jiki, akwai kuma wato kushu'i na zuciya. Shi yasa ya ce an aka ce kushu'i, kushu'i na gabbai, tadarru'i kuma kushu'i na baɗini, wanda shi kuma wannan ba za a gan shi ba. Kai da kake yin sallar, kai ne wanda za ka yi wannan tsakaninka da wanda kake yin sallar domin sa, domin kana munajati da Allah kamar da muka bayani. To wanda yake munajati ma da wani babban mutum, zaka ga yadda yake ƙoƙarin ya nuna siga ta ladabi ko kuma ta yadda zai mu'amala da shi, ta hanyar da yake nuna shi wannan mutumin babba ne, ko kuma yana nuna wannan mutumin wani mutum ne maɗaukaki mai daraja. Zaka ga yadda zai yi magana da shi ba yadda zai magana da sauran mutane ba, ko da abokansa ko da sauran jama'a abokan mu'amalarsa ba haka zai. Wannan wani mutum ne na musamman a tare da shi. To ina kuma ga wato shi mahalicin gaba ɗaya, tabaraka wa ta'ala. An gane ko? To shi yasa sai ce to shi khushu'i a cikin sallah abin shar'antawa ne, yana da sharadi, yana da sharadi. Me sharadin khushu'i? Akwai khushu'in rasi, khushu'ur rasi. In ka zo za ka yi sallah, kanka akwai khushu'insa, kaskantar da kanka da za ka yi. To zahirin kan naka, wannan kan akwai yadda za ka kaskantar da shi. Me kushu'ur rasi ya yake? To shi kushu'ur rasi abin da ake nufi ai an ya kuna muntasikan ko muntakisan. Abinda ake nufi shine ka dan rankofar da kanka, ka dan rankofar da kanka. Ai ka gani annakisu, ai almutata rasahu min zullin, almutata rasahu min zullin, nakis kenan. Wanda ya zama zai yi sallah da ka ce Allahu akbar, a lokacin da ka ɗaga hannayenka, wato kabbara harama, hakan da kai da ka buɗe hannayenka haka, to kana nuna wa cewa dukkanin halitta gaba ɗaya na yi sallama da ku, Allahu akbar, Allah shine mai girma. To duk wata halitta a lokacin kuma babu ita. Ka gane? Kamar yadda mai faɗa ya ce almusalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. So da duk wata halitta ta duniya ka watsar da ita a wannan lokacin, ba ta ita kake ba. To idan kai wani kabbara harama, kanka ba haka zaka bar shi wa kai gingirin gim ko kuma ka ɗaga shi sama ba, a sai ka ɗan sunkuyar da shi, ka ɗan rankwafar da shi ka ɗan haka. To wannan rankwafar da kan da kai shine khushu'ur rasi. To akwai khushu'ul Basri. Shi khushu'ul Basri, idaniyanka, ya idaniyanka za ta ji tsoron Allah a sallah. Yanzu mun faɗi kai yadda zai ji tsoron Allah shine a ga kanka ya ɗan rankwafa. To idaniyanka ya za ta yi ta nuna tana jin tsoron Allah a cikin halin sallar da kake?
To shi ya ce adamul iltifati yaminan aw shimala, shine kar idaniyarka kana sallah ta kalli nan ta kalli nan, kawai ka dinga muzurai, kana kallon hagu kana kallon dama. A'a, ka tsayi da idaniyanka gabanka inda ka tsaya kana sallah. To shine ma'ana ladabin idanka, tsoron Allah na ido, kushu'ul basri kenan, ganinka ya fuskanci Allah tabaraka wa ta'ala. Ka gani? Amma kana sallah idan ka ya kalli can, ya wulƙa can, ya ɗaga sama, ya kalli ƙasa, wannan duka ba kushu'i na kushu'ul basri. Kai, Allah ya saka shi da alheri, mun gode yanda yake fito da abubuwa yadda sallar ma za ka yi ta kai kanka ka samu nutsuwa ka san ka yi sallah. To akwai kushu'ul uzni. Me kushu'ul uzni? Wato kunnuwanka su kuma kushu'in su istima'ul qira'ati, shine su dinga jin karatun da ake na karatun sallah, su dinga saurare, ko da kuma kai kadai kake yi, to wannan karatun da kake yi kunnuwanka su zamanto suna jin wannan karatun da kake. To akwai kushu'ul lisani, shi kuma harshenka ya kushu'insa yake. Hannayenka su kuma me kushu'i na hannaye? Sai ce yawda'ul yamin ala shimali a fawqa sadri, shine dora hannunka na dama akan na hagu akan kirjinka, shine qabdu kenan, kama ƙirji a sallah. Wannan shine khushu'ul yadaini, hannayenka sun yi khushu'i kenan, sun wato su ma miƙa nasu wuyan zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. To khushu'ul qadamaini, to akwai khushu'i kuma na digadigai, su kuma khushu'in digadigai ya yake? Ai subutuhuma shine digadiganka, ƙafafuwanka su tabbata sun zauna sun yi lafin akan ƙasa, akan inda kake a tsaye din, ƙafafuwanka su tabbata, kar ka zamanto ka ɗage wannan ko ka cogale wannan ko ka ɗage yatsu, wannan ba haka ake so ba. Ƙafafuwanka su shimfiɗu akan ƙasar su daidaita a kanta. To wannan su ne kushu'ul qadamaini. Wa kushu'ul qalbi, to an fa fara zuwa inda ake buƙata. Wannan fa na gabbai ne, an yi bayanin na gabbai, to an zo gurin da ake buƙata, to an zo kuma kushu'ul qalbi, zuciyar kuma yanzu yaya zuciyar ita kuma za ta yi kushu'i ta samu wannan tsoron Allah? Ai adamu jawlanil khawatir fi shahawati. Subhanallahi, zuciyarka ka kauda ita daga jajjefa ta gurin sha'awar sha'awan duniya. Kana sallah kuma amma ka harba zuciyar nan ta tafi can, kana buƙatar kaza, kana son kaza, abubuwa na kwaɗayi na sha'awar duniya ta ɗan adam. To wannan in zuciyarka ta zama tana haka, to baka samu kushu'ul qalbi a sallah ba. Kushu'ul qalbi, zuciyar nan sai ka kaɗe ta, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, inji malam mai akhdari. Washtagil bi muraqabati maulaka. So da haka zuciyarka sai ka karkade ta daga duniya da abin da yake cikin duniya, kawai ka fuskanci Allah. To amma in zuciyarka tana zama ta harba nan ta harba nan, kana sallah kai ne tunanin kaza, kai ne tunanin kaza, kai ne buƙatar kaza, Allah Allah kake kai sallar ka fada kuma guri kaza, to gaskiya wannan baka samu kushu'ul qalbi ba. To haza kushu'ul jawari, wannan kushu'i ne na gabbai, har ma ita kanta zuciyar ma tana cikin aljawari, tana cikin gabbai. Kaga aka yi bayani na kai, aka yi bayani na idanuwa, aka yi bayani na kunnuwa, aka yi bayani na hannaye, aka yi bayani na ƙafafuwa, aka yi bayani kuma na zuciya. To wannan su ake kira gabbai. To wannan shine ake buƙata ka yi haka da su yayin da ka zo za ka zama ka gabatar da sallah. To ai kushu'uz zahiri, wannan shi ake nufi da kushu'i na zahiri. To wa baqiya kushu'ul baɗini, to kuma akwai kushu'i na baɗini. To a baɗini wannan mun ji a zahiri ga yadda za ka yi ko, tunda kanka a zahiri yake, idanka a zahiri, kunnuwanka a zahiri, hannayenka a zahiri, zuciyarka ma zahiri ce, tunda koda ba a ganta ba kai dai ka ganta kuma ka san da ita. To kaga wannan duka magana ce ta abin da ya shafi kushu'i na zahiri. To akwai kushu'i kuma na baɗini. To ya kushu'in baɗini yake? Ai kushu'ul baɗini ai azzikr wal huduri ma Allahi, shine a wannan sallar taka da zaka yi ka zamanto kana zikiri da hudurin Allah a wannan lokacin. Zuciyarka tana zikirin Allah, ambaton Allah kawai kake. Duk wannan tasbihan da kake da karatun Qur'ani duka ambaton Allah ne. To zuciyarka ta tafi akan wannan ambaton Allah da kake, an gane? Sannan hudurinka, halartar zuciyarka ta zamanto Allah take halartowa, ba wani Allah ba. Allah take halartowa ba waninsa ba. To ka gani, wa adamu tafakkuri siwa Allah tabaraka wa ta'ala, Da kuma rashin yin tafakkurin komai in ba Allah ba. A sallar ka baka tunanin komai, Allah kawai kake tunawa. To wannan shine kushu'i wanda yake na baɗini, daga cikin kushu'in baɗini. To akwai kuma abin da ya wuce wato wannan, akwai kushu'in ruhu. Kushu'in ruhi, ruhinka ya zai yi kushu'i shi kuma? Ai adamul iltifati ila ghairillahi, ai rashin yin waiwayawa zuwa ga wani Allah, rashin waiwayawa zuwa ga wani Allah kwata-kwata ma, wato ruhinka ba zai waiwayi wani Allah ba ma, kai baka ma sa akwai wani Allah ba. Subhanallahi, wannan martabar ta wuce wancan. In kun kula, bayan an gama maganar wato khushu'i na gabbai, to an zo khushu'i na baɗini ko? To a baɗinin fa mataki mataki ne. Kaga akwai khushu'ul baɗini, shine aka ce zikiri da hudurin Allah. In ka wuce wannan zaka je khushu'in ruhi. Khushu'ur ruhi shi kuma in ka je wannan wajen, to gaba ɗaya ma zuciyarka ba ta waiwaya komai in ba Allah ba. Allah ne kawai a zuciyarka. To akwai kushu'ur sirri kuma, an wuce dama akwai kalbu, akwai ruhu, akwai sirru. To idan ka zo kushu'ur sirrin nan, to nan fa nan ne halarar arifai masana Allah. Su in ka zo nan abin da zaka samu shine ai adamu wujudi ma su wallahi tabaraka wa ta'ala, rashin samuwar wani Allah. In ba Allah ba, ba wani abu samamme. Gaba ɗaya kawai shikenan, an riga an tafi kawai halara. An riga an ƙare, babu kai kanka ba da kake sallan ma babu kai. Babu kai. Yawwa, dan ka zama ka samu, to akwai wani magana kenan, ba ka kai wannan matakin ba. Sai ka samu fana'i a nan gun, kai ma kanka ma babu. Yawwa, to kushu'u sirri kenan. To kaga nan in ka zo nan, to ka kai matakin da sai kuma manyan mazaje, Allah ya samu daga cikinsu, Allah ya sa mu kai irin wannan matakin na kushu'u sirri. To lallai nan ne inda Allah yake so ka zo. To shi yasa kaga farkon abin da Allah ya ambaci mumine da shi a cikin wannan ainihin aya, to shine ai kushu'i ɗin nan. To ka gani ya ce to abin da ake nufi da kushu'i, abin lura a nan wajen shine kushu'i na zahiri. To kushu'in zahiri shi zai nuna ma'aunin baɗininka. Misali, ya za a ce misali ka kai wannan matakin, kushu'inka na baɗini zai fito waje, sai a ga kushu'inka na zahiri. Kushu'in zahirinka shi yake nuna yadda baɗininka yake. A to ka zo sallah kawai an ganka a burkice, a hargitse, sallah kawai kana yin ta a wani iri buja buja buja. Anya wannan ya samu kushu'in na baɗini kuwa? Ai in baɗininka ya nutsu da Allah, a zahirinka ma za a ga nutsuwarka da Allah, za a ga nutsuwarka da Allah. Ko yadda aka ga nutsuwar zahirinka, to yana nuni da alamar nutsuwar baɗininka a wannan matakin. An gane ko? Yawwa, to shi yasa ya ce az-zahir, walakin az-zahiru unwanul baɗin. Shi zahiri shine unwani na baɗini, shine tsari ma'aunin da zai nuna ya baɗininka yake. An gane? To ai sai ce al-khushu'u zahiri yurasu khushu'ul baɗin. Shi khushu'i na zahiri yana gadar da kushu'i na baɗini. Ma'ana ko da baka kai matakin ka samu kushu'in baɗinin ba, kana yin na zahirin kullun dai kana kwatantawa. In ka zo ka tsaye da kanka yadda aka ce ɗin nan, ka tsaye da idaniyanka yadda aka faɗa, kunnuwanka yadda aka faɗa, hannayenka, ƙafafuwanka, gabanka na zahiri. In ka zo sallah, an gane, ko da baka kai matakin baɗinin ba, kana zahirin, kana na zahirin, kana na zahirin, to in Allah ya da zai gadon maka da ka samu kushu'in baɗini. Baɗinin naka ma sai ya amsa, sai ya karɓa. Amma ya zamanto zahirinka a birkice, babu nutsuwa, to baɗininka ma ba za ta karɓi komai ba. An gane ko? Anan sai yake cewa ayyana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam a musalliyan yaltafitu yaminan wa shimalan, kalli nan ya kalli can, ya haka kawai iya ta waiwaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce law kasha qalbahu laqashat jawarihahu. Annabi ya ce wannan mai sallar da ko ga yana haka, da zuciyarsa ta samu kushu'i, to da gabansa na zahiri ma sai kun gan shi a nutse. Yadda yake sallar na a hargitse yana kalle kalle, alama ne cewa ma baɗininsa a hargitse take. Subhanallahi, alama ne cewa baɗininsa bata cikin nutsuwa. To ka gani ko? To wannan shine abin da annabi ya ce fa ala hada insanu yulazimul khushu'u zahiri. Dole ne da saboda haka mutum ya lazimci khushu'i na zahiri Wal adabu zahiran hatta yasil ila khushu'i badinan, ya lizimci ladabi da kushu'i na zahiri har ya kai zuwa ga kushu'i na baɗini. Ai wal adabu baɗini, ai wal adabu da yin ladabi a baɗini. Fa idza kammala wa taqwa rubbama la yurasu khushu'ahu shay'un. Amma idan ya kai matsayin kamala, in ya kai matsayin kamala, to wannan ba zai yi wani tasiri a tare da shi ba. Akwai matsayin da in ya kai, saboda akwai mazaje, kar ka zo ka ga wani yana sallah ka raina shi ko ka wulakantar da shi, kuma yadda ka ga yana sallar ta yiwu ya kai matsayin kummalu ne, ya kai matsayin kamala. To in ya kai matsayin kamala, to wannan sai dai kai shiru, ka bar shi kawai da Allah. Eh, ka bar shi da Allah. To ai baka san matsayinsa a wajen Allah ba. An gane? Sai ya kawo a nan, sai yake cewa kama kana Umaru akshau alu zamanihi, kamar yadda Sayyidina Umar dan Khattabi shine mafi kushu'i a mutanen zamaninsa. Sayyidina Umaru ba, ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi yana tare da su, ga manzon Allah, ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umaru, ga Sayyidina Usman, ga Sayyidina Ali da sauran sahabbai kuma ko, to a lokacin biyu ne kawai a gaban Umaru, shugaban gaba ɗaya da kuma Abubakar. To wannan kan suna gaban Umaru. Amma bayan sallallahu alaihi wasallama ya yi iltiƙa'i, sayyidina Abubakar ya bi shi. To a zamanin kaf a duniya babu irin Umaru, babu irin Sayyidina Umar. Shine wato mai matsayin kamala mafi kowa a wannan zamanin nasa. To kaga a wannan lokacin yawa idza ta kallama asma, amma idan sayyidina Umaru zai yi zance, kowa sai ya ji zancensa. Haka yake magana da ƙarfi ƙarfi haka za a gan shi ya taho. Shi sai na Umaru ba an taɓa haka ba, wani babban sarki ya taɓa zuwa neman sa, ko Kisra ne ko Kaisar ne, zo ya tarar da, ko kuma ya aiko dan aike, ya aiko zuwa tarar, aka tarar da Amirul Mu'minin a gindin bishiya yana kwance abunsa. Ana ta nema, aka ce ai shi kabaro gashi can a gindin bishiya, ai shine Amirul Mu'minin din. Ka gane, yana kwance a gindin bishiya ko yana dan hutawa abunsa. Ka gane ai. To sai na Umaru haka yake, in yana magana kowa yana ji, haka yake magana sa haka da ƙarfi ƙarfi. Ka gane, shi yasa a ko da yana sallah ma, karatun sallarsa, Annabi sallallahu da ya zo ya ce sai Umaru wannan ai duk mutanen unguwa kowa yana ji. Eh, sai da wuri ya ce ai saboda ina so in farkar da masu bacci. Eh, in farkar da masu bacci ne. Eh, ina so in farkar da masu bacci. Saboda haka yana sallah ma kowa sai ya ji karatunsa. To ko magana yake ai haka yake maganarsa sai na Umar dan Khattabi. Ka gani ko? To sannan iza masha asra, idan yana tafiya kuma sai na Umaru sai dai ku bi shi da gudu ko sauran jama'a. Shugaba ba amirul mu'minina, amma fa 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 aka yake tafiyarsa, sai da ku to a guje malam. Ko sabanin sarakuna da za a yi ana yi kasaita, ana cijewa, ana takawa, ana cijewa, to su ma wannan akwai matsayinsu yawwa. Amma dai shi sai na Umaru in yana tafiya a guje ake bin sa ƙwarai kuwa. Wa iza daraba auja, idan ko sai na Umaru yayi duka to sai an ji a jiki ƙwarai da gaske kuwa, sai an ji a jiki. Ka san wata rana ya taɓa dawa daga farauta, ya ji ana sai Abu Jahl suna maganganu, suna ɗan faɗan maganganu da kwari da baka, da ya doki Abu Jahl da ita yadda ya suma wallahi, sai da ya makar da shi, duk girma irin na Abu Jahl da ƙarfinsa, amma da ya dake shi sai da ya faɗi ƙwarai da gaske. Ai sai na Umaru in ya duka sai an ji ciwo, haka zalika ma ko sara yayi da takobi sai an tafi. Ka gani ko? To amma wa ma haza kana ghayatun fil kushu'i, amma fa tare da duk wannan da yake ya kai matuƙa a cikin kushu'in nan da ake magana, duk wani kushu'i da ake buƙata sai da ya kai ƙarshen sa, sai da ya kai matuƙa a cikin sa. Amma kuma kaga a zahirin yadda yake abubuwansa za ka gan shi wato kamar yanayin bai samu wannan kushu'in ba. To walakin na hadha ba'da bulughi kamal, wannan bayan ya kai matsayin kamala ne, da ya kai matsayin kamala to shikenan sai kaga yana yin wannan. To Ubangiji tabaraka ta'ala ya umarce mu da yin sallah. Ita sallar nan ai ta zo a cikin kowane addini daga cikin addinai Allah tabaraka ta'ala ya saukar, addinai gaba ɗaya da Allah ya saukar daga sama. To amma jiya mun yi bayani cewa babu al'ummar da aka ba su sallah mai haɗe da ruku'i da sujada sai al'ummar manzo Allah. Amma duka sauran al'ummatan ba irin wannan sallah aka ba su ba. Ka gane, kun gane ko? Yesu sai ce to ai wannan sallar nan duka annabawa sun wato sun zo da ita kuma sun nemi Allah ya bar su a kanta.
Annabi Ibrahim ya nema Ubangiji ba inda yake cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kaga wannan Annabi Ibrahim ne yake addu'a akan Allah ya bar shi akan sallah da shi da zuriyarsa. To kaga Annabi Ibrahim kenan. Fa sannan Annabi Musa shi ma yayi umarni da ita, ko kuma an masa umarni da yin sallah. Wa wahayna ila Musa wa akhihi an tabawwa liqaumikum kuma bi Misr buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala. Kaga wannan ma magana ce akan wato tsaye da sallah da Allah tabaraka ta'ala ya ba Annabi Musa da shi da jama'arsa. To kaga wata kallama Isa fi mahadi, kaga shi ma Annabi Isa shi ma yayi magana tun yana cikin zanin goyonsa akan sha'anin sallah, inda ya ambaci sallah nake ta inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Kaga Annabi Isa shi ma tun yana zanin goyo Allah tabaraka ta'ala shi ma ya ainihin ya bashi sallah. To wannan sallar duka shi annabawa duka sun zo da ita, ba iya wato mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah tabaraka ta'ala ya bashi wannan sallah da al'ummarsa, wato a tsaida wannan sallah. Ai sai laysa mujarradin salatin faqat, ba wai ayi sallar kawai ba, a'a, sai aka ce aqimus salata, ku tsaida sallah, ku tsaida sallah. Ko an samu waɗansu shaidanu suka ce wai ai aqimus salata, wai ku tsaida ita, ai ku daina ta, aka ce ai ku daina ta, ai ku tsaida ita, ku dakatar da sallah. Allah ya kiyaye shaidanci, wai a tsaida sallah, Allah ya kiyaye.